To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suka faru a Saudiya a jiya bisa yadda aka ga Cristiano Ronaldo ya je bakin harami yana labbaik Allahumma labbaik. Wa'annan dalilin ne yasa ake masa kallon tamkar Cristiano iya gab da shirin musulunta. Wasu abubuwa da Cristiano ya faɗa kuma abubuwan da mutane suka wallafar da kansu, kuma ba zance wani ba, ba kuma shirya ba, ba kuma ƙage bane ba. Abin ya faru a live kuma abin ya faru a gasken gaske. Gani ya kori jinji wanda suka gani kuma suka tabbatar da hakan. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Cristiano Ronaldo bisa yadda yake bayani da Larabci kuma yake bayani da Hausa kaɗan-kaɗan. Bisa ya zama sa a Saudiya ya zama alkhairi a Saudiya bisa yadda yake wallafar da Hausa jifa-jifa da Larabci daban-daban. Ko mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana a subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Cristiano Ronaldo ana masa kallon kamar mutumin ne wanda zai iya shiga musulunci nan da ba da jima ba bisa yadda musulunci ya ratsa kansa kuma musulunci ya ratsa zuciyarsa. Larabawan Saudiya sun yi farin ciki sannan kuma sun nishaɗantu kuma sun yi murna bisa yadda suka ga Cristiano Ronaldo ya ɗora musulunci gindi, wato ya ƙarfafa musulunci a yanzu a haka. Hakan ne yasa mutane suke kallon gaskiya Cristiano a bashi nan da kwanaki 5 zuwa sati ɗaya zai wahala bai karɓi kalmar shahada ba, bisa yadda yake nuna wa al'ummar Larabawa yake cewa gaskiya musulunci akwai daɗi, kuma ya ce musulunci iya da falala, kuma ya ce tun da yake bal a duniya kuma tun da yake rayuwa a duniya, ya ce bai taɓa shiga ƙasashe ya ji daɗi ba irin ƙasar da ya zauna, wato ko Saudiya. Hakan ne yasa ke cewa gaskiya Saudiya duniya ce, kuma Saudiya ba ta da nabi, kuma Saudiya ba ta da kishiya, sannan kuma babu ta da sa'a. Abubuwan da Cristiano ya fito daga bakinsa kenan. Abubuwan da Cristiano Ronaldo ya faɗa, in dai musulmi ne kai kuma masoyin addinin musulunci ne kai, dole zai burge ka kuma abin dole zai baka annashuwa da farin ciki a cikin zuciyarka bisa yadda yake cewa tabbas gaskiya musulunci ni'ima ne, sannan musulunci shi fa daban ne shi. Hakan ne yasa ake masa kallon tabbas Cristiano Ronaldo zai karɓi shahada. A wasu abubuwa da Cristiano Ronaldo ya faɗa, ya ce abin da ya burge shi da Bijiyar da ya karɓi musulunci a cikin wata mai albarka, wato ko wata Ramadan. Har yake cewa su ma ya taya su da addu'a, wataƙila suna hanya za su karɓi shahada. Bijay ya ce masa shiga musulunci a wurinsa zai zama abin alkhairi a duniya kuma zai zama to abin annashuwa. Hakan ne yasa mutane suke ganin inda Cristiano Ronaldo ya karɓi musulunci a Saudiya, sama da mutum miliyan 5 za su iya musulunta a sakamakon saboda shi ɗin celebrity ne, duniya ta san sa kuma ta san wane ne shi kuma ta san wane ne Cristiano Ronaldo. Hakan ne isa Laraba suke kwaɗayin Cristiano ya musulunta, saboda inda Cristiano ya musulunta a Saudiya, musulunci zai samu tikitin zama wato na dindindin. Hakan ne isa Cristiano Ronaldo yake cewa jama'arsa da masoyansa, mazansu da mata, yake cewa su taya su da addu'a kuma su taya su cikin addu'a tun wata mai albarka, wato wata Ramadan. Ya ce shi ma iya ji a jikinsa ka Ramadan ya fita zai karɓi shahada. Mutane sun yi farin ciki sannan Larabawa sun yi nishaɗi kuma sun yi.